Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaba Buhari ya tabbatar wa Sultan da kuma shugaban ƙungiyar CAN aniyar gwamnatinsa na cika alkawarinsu ga ƙungiyar ASUU. A wani labarin na daban kuma, ana zargin gwamnatin jihar Plateau da baiwa delegates kuɗi domin su zaɓi ɗan takararta a zaɓen fidda gwani. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, za ku cewa an yi asarar rayuka a yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar Gini Bissau. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, inda golan Equatorial Guinea ya rasa damar mallakar safar hannun Michael Jackson. Kanin labaran namu kenan, yanzu cikakkunsu za su biyo baya tare da ni Hadiza Ahmed Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa za ta cika alkawarin da ta ɗaukar wa ƙungiyar malaman jami'o'i, wato ASUU a taƙaice, domin kare yajin aikin da take kawo cikas a harkar ilimi. Shugaba Buhari ya sha alwashin cika alkawarin ne a ranar Talata yayin da ya karɓi bakuncin Majalisar Haɗin Kan Addini, wato NIREC, a fadarsa da ke Abuja. Ƙungiyar NIREC ɗin dai ta kai wa shugaban ƙasa ziyara ne bisa jagoranci shugabanninta mai martaba Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku da shugaban ƙungiyar Kiristoci Simon Ayokunle. A jawabinsa, shugaba Buhari ya nuna jin daɗinsa bisa saka bakin da NIREC ta yi a yajin aiki da ASUU ta shiga kwanakin baya. Ya ce yayin da gwamnati ke ƙoƙarin cika buƙatun ASUU, ya kamata ƙungiyar ta tausaya ta duba ƙalubalen da ƙasa ke ciki wajen yanke hukunci. Shugaba Buhari ya ce tuni ya umarci ministocin ilimi da na ƙwadago da su ɗauki lamarin da NIREC ta gabatar da muhimmanci domin ƙare aukuwar yajin aiki a gaba. A wurin taron, Ayokunle, wanda ya yi jawabi a madadin NIREC, ya ce sun garzayo wajen shugaban ƙasa ne domin ƙare yajin aikin ASUU da ka iya tasowa da kuma nemo hanyar warware ƙalubalen ASUU. Shugabannin NIREC ɗin sun roƙi shugaba Buhari da ya kawo ƙarshen alkawarin da gwamnati ta yi wa ASUU, wanda ya haɗa da na shekarar 2009. A ranar Talata, kasuwa ta buɗe wakilan jam'iyyar APC da ke gudanar da zaɓen fidda gwani da zai tsaya takarar cike gurbin kujerar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Jos ta Arewa da Basa, inda aka riƙa jika su da kuɗaɗe. Zaben fidda gwanin, wanda ya kamata a yi shi tun ƙarfe 9 na safiyar Talata, ba a fara shi ba sai kusan ƙarfe 1 na daren Larabar nan. Jaridar Blueprint ta bankaɗo cewa wakilan ɗan takarar gwamnati Abe Aku sun baiwa kowanne daga cikin delegates 810 da suka fito daga mazaɓar Jos ta Arewa da Basa naira 50,000. Wani delegate da ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatar da cewa wakilan gwamnatin jihar Filato sun ba su naira 50,000 50,000 domin su zaɓi Abe Aku. Ya ƙara da cewa wakilan Suleiman Yahaya Kwandama sun bayar da naira 50,000 ga duk delegate ɗin da ya amince ya zaɓi ɗan takararsu, inda su kuwa wakilan Dr. Adamu Aliyu suka yi alkawarin baiwa duk delegate ɗin da ya zaɓi ɗan takararsu $100 ta Amurka. Shi kuwa Lumumba da Ade 10,000 10,000 ya baiwa delegate ɗin. A lokacin fitar da wannan rahoto dai, an fara kada ƙuri'un delegates ɗin ƙaramar hukumar Basa bayan kammala na Jos ta Arewa. Zaben fidda gwanin dai yana gudana ne a otal ɗin Lamon da ke nan birnin Jos cikin tsauraran matakan tsaro da sanya idanun jami'an hukumar INEC. Masu garkuwa da mutane da 'yan bindiga sun ƙwace titin da ke tsakanin Uturu na ƙaramar hukumar Isuikwuato a jihar Abia zuwa ƙaramar hukumar Okigwe na jihar Imo. Wani bincike ya bayyana yadda 'yan ta'adda suka yi cin karensu ba babbaka kan titin a kowace rana, ko dai su kashe ko kuma su yi garkuwa da mutane. Tsakanin Disamba zuwa watan Janairu an yi garkuwa da kimanin mutane 25, inda aka halaka mutane biyar, duk da cewa akwai shigen bincike na jami'an tsaro Guda biyu a kan titin. Mazauna yankin Uturu sun nuna damuwarsu matuƙa game da yadda ake kashe-kashe da garkuwa da mutane a kan titin Okigwe zuwa Uturu. Babban shugaban yankin Uturu, Chief Chidi Uturu Obabiye, wanda ya zanta da manema labarai, ya ce shugaban 'yan ta'addan ya yi amfani da lalacewar titin a matsayin damar tsaida mutane kan titin Ihubi zuwa Okigwe. Ya nuna matuƙar rashin jin daɗinsa akan yadda hakan ke aukuwa duk da akwai matsayar jami'an tsaro da dama akan titin. Ya yi kira ga hukumar kula da tituna da su tabbatar da tsaro akan hanyar ga matafiya. Haka zalika, yayin tattaunawa da manema labarai yana buƙatar a sake sunansa, wani ɗalibin Uturu na jami'ar jihar Abia wanda yake zaune a Okigwe, Imo, ya ce a halin yanzu barazana ce ga karatu a jami'ar ta garin Imo. Kwanaki 3 kacal gabanin ranar ƙarshe, har yanzu jam'iyyar APC bata sanar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC buƙatar ta na gudanar da babban taronta na ƙasa a ranar 26 ga watan Fabrairun shekarar 2022. Mr. Festus Okoye, wato kwamishinan hukumar INEC akan watsa labarai da ilmantar da masu zaɓe ne ya bayyana hakan yayin wata ganawa da 'yan jaridu ranar Talata. A daidai lokacin da ake sa ran gudanar da babban taron na ƙasa ranar 26 ga watan Fabrairu, jam'iyyar ta APC tana da har zuwa ranar 5 ga wata domin aikawa da sanarwar hakan ga hukumar zaɓe, kuma kawo yanzu ba a san dalilin da ya sa jam'iyya mai mulki bata aikata hakan ba. Yunƙuri domin ji daga jam'iyyar ya ci tura, domin kuwa wayar sakataren kwamitin riƙon ƙwaryar shugabancin jam'iyyar na ƙasa John Apanu Duwedihe ta ƙi shiga har kawo lokacin haɗa wannan rahoto. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi wata ganawar sirri da tsohon shugaban mulkin soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida a gidan shi da ke birnin Minna ta jihar Niger. Taron, wanda suka ɗauki kimanin awa guda suna yi, ba zai rasa nasaba da ƙudurin tsayawa takarar shugabancin ƙasa da Atiku ke da shi a zaɓen shekara ta 2023 ba, duk da cewa kawo yanzu bai furta aniyar shi a hukumance ba. Bayan ganawar da ya yi da Janar Babangida, Alhaji Atiku ya ziyarci gwamnan jihar Neja Abubakar Bello, a inda ya jajanta mishi da sauran al'ummar jihar dangane da matsalar tsaro da ta addabi yankin. Atiku ya yi zantawar shi da manema labarai bayan ziyarar, ya ce ya zo gidan gwamnati ne domin ziyara, sannan ya ƙara da cewa zai bayyana ƙudurin shi na tsayawa takarar shugabancin ƙasa idan lokacin hakan ya yi. To daga wannan labarai na Atiku Abubakar sai kuma labaran ƙetare. Shugaba Umaru Sissoco Embalo na ƙasar Gini Bissau ya ce lamura sun daidaita bayan yunƙurin juyin mulki da ya ce bai yi nasara ga dimokuraɗiyya ba. A lokacin da ya yi wa 'yan ƙasa jawabi, shugaba Sissoco Embalo ya ce an kashe yawancin jami'an tsaro ba tare da ya yi ƙarin bayani ba. Sai dai ya ce sam bai karaya ba, inda yake cewa a lokacin da aka zaɓe shi shugaban ƙasa ya yi alƙawarin abubuwa biyu: yaƙi da rashawa da safarar muggan makamai. Ya ce wannan juyin mulkin na da alaƙa da waɗannan abubuwan, kuma ya san abin da zai biyo baya, amma wannan yaƙi yanzu aka fara. Idan muka leƙa Gabas ta Tsakiya a cikin labaran ƙetare kuwa, ƙasar Turkiyya ta ce jiragen samanta sun kai hare-hare kan mayaƙan Kurdawa da ke arewacin ƙasashen Iraki da Siriya. Ta ce sun kai hare-haren ne a kogunan da mayaƙan PKK suke fakewa da ɓoye makamai da kuma ƙungiyar YPG da take yi wa kallon 'yan ta'adda. Ƙungiyar PKK dai ta daɗe tana faɗan ƙwatar wa Kurdawa mazauna Turkiyya 'yanci, ta kuma kafa sansani a yankin da Kurdawan ke zama a Iraki, yayin da ita kuma YPG ke iko da wani yanki na arewacin Siriya, tana kuma taka muhimmiyar rawa a yaƙi da masu tada ƙayar baya na ƙungiyar IS. To sai kuma labarin wasanni. Golan Equatorial Guinea Jesus Owono ya sami wani tayi da ya zaburar da shi gabanin karawar da ƙasarsa ta yi da ƙasar Senegal a wasan kusa da na dab da ƙarshe a gasar cin kofin ƙasashen Afirka. Tayin kuwa shine zai iya mallakar safar hannun mawaƙi Michael Jackson.
Owono mai shekaru 20 da haihuwa dai ya samu tayin mallakar safar ta Michael Jackson idan ya taimaki ƙungiyarsa cin kofin a wasan ƙarshe da za a yi ranar Lahadi 6 ga watan Fabrairu. Mataimakin shugaban ƙasar Teodoro Nguema Obiang, wanda wata kotun Faransa ta yanke wa hukuncin ɗaurin shekara 3 saboda samunsa da laifin cin hanci da rashawa a shekarar 2017, hukuncin da aka jingine, shine ainihin mutumin da ya mallaki safar kuma ya yi wa Gola Owono wannan tayin. Ƙasar Equatorial Guinea ce ta 144 a jerin ƙasashe mafi kwarewa a fagen ƙwallon ƙafa a duniya, kuma a jiya ta kara da ƙasar Senegal a wasan kusa da dab da na ƙarshe, wasan da Senegal ta yi galaba da shi. Da alama wannan rashin nasarar ta kawo ƙarshen damar da Gola Owono ke da ita ta mallakar wannan safar hannu, wadda ke da darajoji biyu da suka hada da alakarta da Michael Jackson, ya sa tana da wata daraja ta musamman a tarihi wanda baya misaltuwa ga masoyan mawaƙin. Kuma saboda wannan alakar an taɓa sayan safar kan dalar Amurka naira 330,000 a watan Disamba shekarar 2010. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen labaran na yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.